Wasu sun zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani dattijo ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zanto a daidai lokacin sahabbai sun ɗan yi jinkiri wajen su buɗa masa gurin da zai zauna. Wato majalisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya cika da mutane, sai ga wani dattijo ya zo, sai ya zanto an samu jinkirin wajen bashi wurin zama. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya musu cewa laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana. Wato baya daga cikin mu wanda bai girmama babban mu ba, bai kuma ainihin bai tausaya wa ƙaramin mu ba. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam baya daga cikin musulmi na ƙwarai ko kuma musulmi masu kyakkyawar tarbiyya, masu bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa a aikace, wanda zai zanto baya ganin girman babba kuma baya tausayawa na ƙasa. A wata ruwayar a cikin Jami'ut Tirmidhi ta zo da cewa la ya'rifu sharafa kabirina, wanda bai san darajar babban mu ba. Wani hadisi yana nuna cewa wajibi ne ga dukkan wani wanda yake tutiyar koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga girman wanda yake sama da shi, wanda ya girme shi a shekaru, ko ya girme shi a ilimi, ko ya girme shi a matsayi na zamantakewa na yau da gobe. Haka nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yakan nuna wa sahabbansa wannan, ko wani abu aka zo da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fara cewa a fara da babba, ya ce kabbir kabbir, fara da babba. An kawo abin sha za a miƙa ma waɗanda suke zaune, Annabi ce fara da babba. Akwai na cewa wanda yake ƙarami, wanda yake dama a fara da shi kafin na hagu. To amma akan duba wannan wato matsayi na girma, shi ƙaramin da yake da haƙƙin a fara da shi saboda shi ne abu dama, sai shi ya sauka daga haƙƙinsa saboda a bawa babba wannan matsayin. Daga cikin irin nassoshi ko hadisai da suke nuna girmama babba, akwai hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nuna cewa ko haɗuwa aka yi tsakanin mutane biyu, to ƙarami ya yi babba fara wa babba sallama, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jera waɗanda za su fara sallama, ya cewa wa yusallimu as-saghiru 'ala al-kabir, ƙarami in ya haɗu da babba ya fara gaishe da babba. Wato kada ya jira sai babban ya fara gaishe shi sannan shi ya ansa, a'a, ya ba shi matsayinsa na babba, ya girmama shi, ya gaishe shi. To duk wannan abubuwa ne da suke nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna daraja ta babban mutum wanda yake da matsayi a cikin al'umma. A sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama duk sun tafi akan wannan. Za ka ga yadda Abdullahi ɗan Abbas alaihi rahmatullah radiyallahu ta'ala anhu idan ya haɗu da Ubay ibn Ka'ab, Ubay ibn Ka'ab ya girme shi a shekaru kuma makarancin Alƙur'ani ne, ɗaya daga cikin manyan makaranta Alƙur'ani na sahabbai. Amma Abdullahi ɗan Abbas in ya haɗu da shi yana kan abin hawa, sai ya kama abin hawansa yana jansa, yana wato taimaka masa, yana masa hidima. Har shi Ubay ibn Ka'ab yana cewa ya kake min haka bayan kai ka fito daga gidan annabta, ka fito daga cikin dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar ya kamata ka bari ni in yi maka wannan hidimar. Ya ce a'a, haka aka umarce mu mu yi wa manyan mu, wato mu matasa ko mu yara, haka aka ba mu tarbiyyar mu yi wa manya. Duk da kasance Abdullahi dan Abbas shi ba mai ilimi ne, ba baya aka bar shi ba, kamar yadda wanda duk suka karanta tarihinsa za su sani yadda yake da ilimi, iliminsa bai kasa na manyan sahabbai ba duk da wato ƙanƙantar shekarunsa. Amma yana ganin cewa tunda shi a shekaru ƙasa yake da Ubay ibn Ka'ab, to shi ya girmama Ubay ibn Ka'ab. Ce haka za ubirna an naf'ala bi kubara'ina, haka yake cewa, haka aka umarce mu mu girmama manyan mu. To haka za mu ga irin wannan ta'ada ta girmama manya kusan a kanta duka manyan masu ilimi, masu wato daraja da mutunci, haka suka tasho akai, haka suka rayu akai.
Abbas ibn Abdul Azim al-Anbari, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi ne, yake cewa wata rana Ali ibn al-Madini ya zo akan abin hawansa, suka haɗu da Imam Ahmad ibn Hanbal. Sai suka shiga tattaunawa akan shahada. Shahada wato mutum ya mutu da wato mutum a yi masa shaida cewa shi ɗan aljanna ne saboda irin abin da aka gani na kyawawan ɗabi'unsa da yabo da ya samu daga ko'ina da rashin ganin makusa tare da shi, har ma a iya shaida cewa shi wane wane da wane da a faɗi sunansa ce ɗan aljanna ne. A lokacin da shi Imam Ahmad yake ganin a cikin manya-manya wato malamai da salihai da suka wanzu a cikin tarihin musulunci akwai wanda sun kai a ce ‘yan aljanna ne, wato ko da babu nassi da ya ce ‘yan aljanna ne, irin rayuwar da suka yi da irin abubuwan da suka bari na koyi da alherin da suka dasa al'umma ya ci a iya cewa su ‘yan aljanna ne. Kamar misali mu ɗauka Sa'id ibn al-Musayyib misali, ko mu ɗauki al-Imam Az-Zuhri, ko mu ɗauki irin su Imam Malik, da irin abubuwan da suka yi wa musulunci manya-manya da yaban da suka samu daga duk waɗanda suka yi zamani da su, ya ci ka iya buɗar baki ka ce Imam Malik ɗan aljanna ne, ko Sa'id ibn Musayyib ɗan aljanna ne, ko ka ce Muhammad ibn Muslim az-Zuhri ɗan aljanna ne. To shi Imam Ahmad yana da wannan ra'ayi da cewa irin waɗannan fitattu waɗanda duniya kakaf ta haɗu wajen yi musu kyakkyawar shaida, kana iya musu tabbaci cewa ɗan aljanna ne. A yayin da shi Ali ibn Madini da yana sama da shi yake cewa a'a, ba za ka faɗi haka ba, duk da cewa ɗabakar su ɗaya ba za a ci sama da shi ba, amma dai a shekaru ya girmi Imam Ahmad. To haka nan suka yi ta gamza muhawara har muryarsu ta wato ta yi sama, kowa yana ɗaga murya wajen ya faɗi ra'ayinsa. Har shi mai ba da ruwaya, mai ba da wannan labari, Al-Abbas ibn Abdul Azim Al-Anbari, ya riƙa cewa har na ji tsoron kada wannan ya sa wato a samu matsala a tsakaninsu, wato ya ɓata alaƙar da ke tsakaninsu. Ya ce amma da suka gama tattaunawa da shi Ali ibn Madini ya zo zai tafi, Imam Ahmad ne ya kama akalar dabbarsa yana ja don ya nuna girmamawa da wanda ya girme shi a shekaru, duk da cewa ga muhawarar da suke tafkawa a tsakaninsu, wato ya ba shi girmansa. To wannan duk yana nuna cewa manya magabata na wannan al'umma akan wannan tarbiyyar suka tashi. Abdullahi ibn Tawus ibn Kaisan, ɗa ga wannan babban tabi'i Tawus ibn Kaisan mutumin Yaman, yana cewa mutane uku dole a girmama su, in kuma ka girmama su to kai za ka ji a jikinka. Ya ce na farko malamai, na biyu abin shugabanni, na uku kuma iyaye. Ya ce to shugabanni, idan baka girmama malamai ba to za ka yi asarar wato lahirarka, in dai baka girmama malamai ba to za ka yi asarar lahirarka. Ya ce su kuma shugabanni in baka girmama su ba to za ka yi asarar duniyarka. Saboda haka dole ne waɗannan a ga girmansu. Daga cikin malamai mai Abdullahi bin Mubarak ke cewa mutane huɗu dole a girmama su. Dole a girmama malami, dole a girmama mai shekaru, shine Shaiba, wanda ya tsufa a musulunci dole a girmama shi, sai dole a girmama shugaba wanda yake da shugabanci yake da matsayi a cikin al'umma. Sannan huɗu ce dole a girmama mahaifi. Ce to waɗannan dole ne girmama su, a ba su darajar su, a ba su mutuncin su. Ka duba manzo sallallahu alaihi wasallam a sallah ai yayi umarni da haɗa sahu, sai yake cewa liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, wanda suke masu hankali da zurfin tunani su zamo su ne a bayana, wato su zanto daga ni a sahu sai su, daga liman sai su, su za su bi bayan liman. Wanda malamai suka ce wannan yana nuna cewa duk waɗanda suke manya a ilimi, a karatun Ƙur'ani, abin to a bar musu bayan liman, kada a kawo wasu yara ko wasu wanda ba abin nan ba a cika bayan liman da su. To duk wannan yana nuna maka cewa musulunci an gina shi akan girmama na gaba da girmama wanda yake da matsayi da girmama iyaye.
Saboda haka a addinin musulunci addini ne wanda ya ginu akan tsari, wanda kiyaye wannan tsarin da ba wa kowa matsayin shi shine yake sawa a samu nutsuwa, a samu kyakkyawar zamantakewa, a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin al'umma. Da zarar aka lalata wannan, aka karya wannan tsarin, to fa babu yadda za al'umma ta zauna lafiya, babu kuma yadda za al'umma ta samu tarbiyya. A yau muna ganin irin yadda wannan tsari da musulunci ya assasa al'ummarsa a kansa, wasu dalilai na zamani da guguwa ta zamani suna neman su karya shi, su zuwa ma mutane baya da daraja, baya da kaddara. Sai ka ga yaro ɗan ƙanƙani ya saka wani babba wanda ya girme shi a shekaru, ko ya girme shi a ilimi, ko ya girme shi a matsayi, yana masa maganganu na rashin ɗa'a, na rashin girmamawa, na rashin ladabi, kuma ya ce shi yana faɗar ra'ayinsa ne, ko yana faɗar albarkacin bakinsa ne, ko shi ba wanda ya isa ya hana shi faɗar ra'ayinsa. Faɗar ra'ayi daban, kuma rashin girmama mutane da rashin kula da darajarsu da matsayinsu daban. Ba a ce in za ka faɗi ra'ayinka ba ka ci mutuncin shi wani, ko ka nuna ai bai isa ba, ko shi wane ne da zai gaya maka kaza, zai gaya maka kaza. Wannan duka wani abu ne da a zamani ya zo da shi wanda ya ci karo da abin da musulunci yake koyarwa. Ɗabi'u ne na mutanen yamma wanda su daman a cikin ɗabi'unsu da halayyarsu da zamantakewarsu ba wani daraja suke ba wa junansu ba a irin wannan. Ɗa bai san wata darajar mahaifansa ba, uwa ko uba zai iya tsayawa gabansu su ta jayayya, ta kama ma ya nutsa su ɗan yatsa, ta kama ma ya gaya musu baƙaƙen maganganu, ya tafi tafiyarsa abinsa, babu wanda isa ya ce masa kanzil ko a ɗauki mataki a kansa, saboda shi mai ‘yancin faɗar albarkacin bakinsa ne. Yana da freedom of speech, zai iya faɗar me ya ga dama, babu wanda zai iya tare shi. An nuna masa wannan ‘yancinsa ne, damarsa ce, haƙƙinsa ne. Saboda haka yana amfani ne da haƙƙinsa wanda doka ta ba shi dama. Wannan mummunar ɗabi'a, mummunar tarbiyya ita ce ta shigo cikinmu, saboda mutane suna ganin cewa ga abin da suke gani ko a fina-finai ko suke gani a aikace a gurin wasu, to su ma bari su yi aiki da shi, tare da cewa musulunci bai yarda da wannan ba. Musulunci ya zo akan kowa a bashi haƙƙinsa, kowa a bashi haƙƙinsa, a bashi matsayinsa, a bashi darajarsa. Idan muka dubi kissa Annabi Ibrahim alayhi salam dai da suka yi da mahaifinsa, ka duba dai babu saɓanin da ya kai wannan ya ce zai bauta Allah shi kaɗai, wani kuma ya ce shi zai bauta gumaka. Ƙarshen saɓani kenan. Wannan yana bautar Allah shi kaɗai kuma annabi ne ma, da wannan shi kuma bautar gumaka yake, cikin harkar gunki ya taso kuma a cikin ta yake rayuwa. Amma ka duba da yake magana da shi, duk sanda zai kira shi cewa ke ya abati, ya abati, ya abati, ni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Haka ya riƙa kiran shi ya abati, ya abati. Ya yadda ya kira shi da wata kalma da take nuna muzantawa ba, ko ya ce ya kai mushriki, ko ya kai wanda ka bijire wa Allah, ko ya kai wanda ka ƙi wa Allah da'a, duk bai kira shi da wannan ba, sai dai ya babana, ya babana. To wannan tana nuna cewa dan an samu saɓani komin girmansa, wannan ba zai kore matsayin da mutum yake da shi ba, a ba shi wannan matsayin, a kira shi da wannan matsayin. Ka duba lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tura takardu, yana kiran sarakunan Rumawa ko sarakunan Rumawa da Ƙibɗawa da mutanen Habasha. Duk wanda ya tura wa wasiƙa sai ya kira su azimar Rum, ya azima kaza, sai ya ba shi wannan title na girmamawa, ya kira shi da azim, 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 babban mutum, ya kai babban mutum ko shugaban wani Rumawa, ya kai mai girma na ƙasa kaza, da wannan title ɗin, duk da cewa ba su musulunta ba, amma kuma bai hana musu ya kira su da abin da yake nuna girmamawa a cikin wasiƙunsa ba. Wannan yana nuna cewa tarbiyya ce ta musulunci, illa iyaka ana so a yaƙi waɗannan kyawawan ɗabi'u ne don a musanya su da wasu ɗabi'u waɗanda suke marasa kyau. Fatan 'yan uwa za a kula da wannan, musamman ɗaliban ilimi wanda suke ƙoƙarin karantarwa, kar su manta da cewa abin da suke karantarwa abu ne wanda yake ya samo tushe daga Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to su ɗauki abin da yadda koyarwar ta zo da irin halin da Annabi sallallahu da irin tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora al'ummarsa a kai, ya ɗora sahabbansa a kai. Allah ya samu.